Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasance ta da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Talata, 29 ga watan Zulqa'ida, hijirar Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 27 ga watan Mayun shekara ta 2025 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yadda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da arziki da wadata cikin ƙasar mu ta Nijar da ke ci gaba da fuskantar taɓarɓarewar al'amura ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, sakamakon karan aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, Tchiani da shi da kwambaganin shi tare da haɗin kan wasu mayagurbin 'yan siyasa suka aiwatar cikin ƙasar mu ta Nijar ta hanyar yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi, da minista Hamma Adamu Sule, da Musa Cangar magatakarda na ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens Alasan Intanikar, da kuma sauran 'yan gwagwarmaya nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu. Yanzu dai mun shiga cikin wata na 23 da aiwatar da wannan aiki, amma ko ina ji kake ana cewa ƙara jiya da yau, domin komi ya yamuce. Cani yana walakanta ƙasa, amma abun baƙin ciki gami da takaici, mutane sun kasa bambamcewa tsakanin zare da abawa, saboda Cani da shi da kwambaganin shi daban, wannan ƙasa ta ta jamhuriyar Nijar daban, haka zalika jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka daban. Kenan waɗanga 16 mutane ne da suka zo domin biyan buƙatar kansu tare da haɗin gwiwar wasu mayagurbin 'yan siyasa waɗanda ba abin da ya sha musu kai sai makomar ɗiyansu ko matansu. Yanzu dai ta bayyana ga hili Cani ba Nijar ce ke gaban shi ba. Rashin gaskiya ga shi nan ga hili kyarara, son rai ne ake aikatawa irin yadda aka ga dama. Amma masu hikima suka ce a jimiri zuwa rahi, wata rana tulu sai ya kwashe. Kun ga dai ƙungiyoyin su sandika daban-daban da ke da kai cikin ƙasar mu ta Nijar, rayuwarsu duk ta ɓaci. Mushannin lakwal yanzu ba su ji ba su gani, sun ce sun dawo daga rakiyar labusan nika labize domin abin ba ruwa ba tumami. Sun yi salloli, sun yi alkunutu, yanzu ma ƙara da ƙaro sun lashe takobin cewa za su yi irin zaman nan da ake ce ma tashi mai kwaɗai ban na tashi sai an bani, da ake kira da suna sit-in a Faransance. Za su yi azumi gami da tafiyar jerin gwano, yayin da ɓangarori daban-daban cikin al'umma ke ci gaba da tada jiyojin waya. Ko ɗazuma mun ji labarin an ce ta ɗan muske, amma ba sosai ba, tsakanin 'yan kabu-kabu da polisai cikin birnin Damagaram, ko cikin ƙaramar da'irar Takanan da ke cikin Tawa departament. Nan wajen ma mutane rayuwarsu duk ta ɓaci sakamakon abin da suka kira walakancin da jami'an tsaro FDS suka yi cikin kasuwar wani ƙauye, suka isko masu sai da motuna da suka tattara su, aka tai ana ƙone su. Wannan doka ta hana yawo da motuna ta jawo cacce kuce sakamakon ƙorafin da mazamna karkara suke yi na cewa an hana su zarga-zarga da motuna, alhali motunan nan wasu sana'a ce suke yi da su, wasu kuma ana amfani da su a matsayin ambulance, ana kai marasa lafiya da dai sauransu. Amma abin bakin cikin da ke damun su, su 'yan ta'adda sai ci gaba da yawo suke yi hankalin su kwance, lahiyar su lahe cikin ƙauyuka. Kuma ko da su mazauna karkaran sun yi kira zuwa ga jami'an tsaro FDS su zo su ba su agajin gaugawa lokacin da ake zuwa amshe musu busashe ko an zo amsar zakka, ba su amsa kira sam sam sam. Amma abin da musu ciwo, nuna halin ƙarhi ga na gida da suke nan suna ta yi suna ƙarawa. Yanzu dai maci ya yi yawa, ko ina gunguni mutane suke ta yi suna ƙarawa. Ko a jiya cikin Tawa gari, motocin jami'an tsaro FDS an kawo su bakin turbin da an jijjige su har zuwa wajen gidan gwamnan jiha, sakamakon alwashin da mazamna gari, musamman ma 'yan kasuwa, suka sha na cewa za su ci gaba da hitawa su nuna rashin jin daɗinsu sakamakon macin kalangun da ake nan ana ta musu. Har ila yau dai cikin jihar Tattawa, wacce a iya cewa babu lahiya a cikinta sakamakon wani ƙazami ƙazamin harin ta'addanci da aka kawo cikin garin Ikinewan cikin gundumar Taliya, wanda ya yi sanadiyar salwantar rayuwar mutane da yawa Cikin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, sai gashi jiya ƙungiyar ta'adda ta État Islamique ta fitar da wata sanarwa mai cike da abubuwa irin na ban takaici da ta da hankalin al'umma. Saboda a cikin sanarwar da suka yi, har da hoton ɗaya daga cikin kumandodin cibiya ta jami'an tsaro FDS kinmu da ke a can Ikinewan, wanda suka ce da rayuwar shi suka kama shi, bayan sun yi mishi wasu 'yan tambayoyi, daga baya suka yi mishi kisan gilla. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da kai da mutanenka waɗanda suka yi shahada saman filin daga, Allah ya shi kanku, ya rahamshe ku, ya gafarta muku. Ba ku mutu kan banza ba, kun mutu cikin iyauci da mutunci domin kare martaba da kima da daraja wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar mai dubban albarka, a daidai lokacin da da yawa daga cikin 'yan uwanku farar dar suke cikin garin Yamai suna shan AC, suna taya musu Nijar, ba abin da ya sha musu kai. Da yawa daga cikin ire-irensu sai mu ce musu wallahi sun ji kumiya, saboda sun cuci ƙasa gami da al'ummarta. Kun yi bakin naku ƙoƙari sai inda ƙarfinku ya ƙare, sakamakon laihi da kuskuren da waɗanga mayya-mayya gasam-gasam guda 16 angulu da kan shamuwa suka aikata cikin ƙasar mu ta Nijar ta hanyar tozartar da kima da martaba da daraja irin ta aikin soji, saboda ba su wadata ku da ingantacci wadataccen kayan aiki na ƙware gangariya. Mun samu labarin kun yi bakin ƙoƙarinku, wasu daga cikin motocin naku suna da matsalar batir, wasu suna da matsalar tayoyi, sai an tura, abin da ya ba 'yan ta'adda damar su shammace ku. Amma duk da haka ku tabbata da ba ku mutu kan banza ba, ƙasa game da al'ummata za su ci gaba da yi muku addu'o'i. A daidai lokacin da ministan tsaro na shi dai Cani, cewa da Salihu Modi, yake gidan shi yana sharara kwana har wajejen ƙarfe 10, ba ya da labari ko masaniyar an harma jami'an tsaro FDS kinmu da ke cikin garin Ikinewan. Sai daga baya aka daddaba shi, aka tada shi, aka ba shi labari, sannan ne wai ya kimtsa ya shirya ya je ya sanar da Cani da ke can kwance cikin ɗaki, bai san me yadda ake sha ba cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Wai sai yanzu, sai daga baya aka yi tabarmar kumiya wadda kullum da hauka ake naɗe ta, aka ce wai an gulo ga gwamnan jihar Tawa ko akan wani laihi. Jita-jita dai ta yi yawa, yayin da wasu ke ganin cewa ai laihin da ya yi awon gaba da shi, kasancewar shi shine uban jiha, jami'an tsaro FDS kinmu ba su da wadatacci kuma ingantaccen kayan aiki domin su ji daɗin tunkara 'yan ta'adda. Shin laihin gwamnan jihar Tawa ne ko kuma laihin kwamzan ne? Shin kwamzan an ba shi wadatacci ingantacci kayan aiki domin ya raba ma jami'an tsaro FDS, ko kuma kaka al'amarin yake? In an ba kwamzan kayan aiki bai ba sojoji ba, nan ana iya zargin shi. In kuma ba a ba shi ba, sai a lalaba a shi, shin ina ne gizo ke saƙa? Menene matsayin shugaba na rundunar sojoji General Musa Salau Barmu game da kukan da jami'an tsaro FDS kinmu suke yi na cewa suna da matsala ta wadatacci kuma ingantaccen kayan aiki, wasu ma daga cikinsu suna ga kukan yunwa? Laifin Musa Salau Barmu ne. Cani, tunda ka iya tushewa, ai ya kamata shi ma ka tushe shi ka sake wani, tunda a nan wurin ya kasa. In kuma ba laifin Musa Salau Barmu ba ne, to sai a koma wajen Salihu Modi wanda ya ce an bokantar da harkar tsaro cikin ƙasar mu ta Nijar. To yanzu ga kuɗi valle a kumfuli, kuke da kiɗin ku, kuke da rawar ku, kun ce kuke da wuƙa da nama game da sawa da hanawa cikin ƙasar mu ta Nijar, tunda kun ce 'yan siyasa ba su iya ba, ana yabon ku sallah, amma sai gashi arwalla ta gagare ku. Ina duran duran kin da ke gare mu birnin Tawa, mu hana su tashi, akwai su ko kuma a'a an abi ne su? Saboda waɗanga jirage, ni da ke ganin ina muku magana, ganau ne ba jiyau ba, sai da na shiga cikin wurin da suke nan ma ja wata tawaga ta 'yan jarida domin a gwada musu namijin ƙoƙarin da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya yi domin ƙasa da al'ummata su shaida cewa an samu ci gaba cikin ƙasar mu ta Nijar. Ministan tsaro na wancan lokaci Alkassoum Indattou shi ya hana a yi wannan rahoto. To yanzu ina jiragen suke? Saboda mu mun gane su mun kuma shaida. Ana cikin wannan baƙin ciki, ana juyayin rashin da muka yi Na ɗiyanmu, 'yan uwanmu jami'an tsaro FDS da ke a barikin Ikinewan, sai muka ji kuma a jiya wajejen ƙarfe 3 na rana wani abin ashan ya faru wajejen Falmey cikin jihar Dosso. Wata cibiya ta jami'an tsaro FDS kinmu na FAN an yi musu wani kwantan ɓauna, amma an ce suna da yawa, sai dai har yanzu ba batu ba labari, ba mu san menene takamaimayan gaskiyar abin da dai ya kwaru a game da wannan lamari. Kwatan da muke yi, Allah ya ƙara koro sauƙi cikin ƙasar mu ta Nijar, ya kuɓutar da ita daga cikin hannuwan maƙiyanta da suka yi garkuwa da ita tsawon watanni 23. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.